Harkar Tijjaniya. Ya yi mana, ya yi mana, ya yi mana, kuma har wa yau ana ciki, har Tijjaniya University ake shirin gina mana. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, ka zo ka tarar da an nema daga ƙaramin almajirinka yi magana akan tarikatu Tijjaniya. Muna neman izini. Alhamdulillah, a ce mu yi magana akan at-tariqatu Tijjaniya zatul asrar rabbaniya man sha'u al haqiqatul muhammadiyya. In an ce tariqatu Tijjaniya, yana yiwa wani ya sare kai tambaye ka, kun ce Tijjaniya, Tijjaniya, to mecece Tijjaniya? Abinda ake samu mu da shi ba'adinmu, abinda ake samu su da shi shine shi a jawo maka ayan Alkur'ani, ayan da bai yi munasaba da maganan da za a yi ba, sai a ce wanga aya ya kore yin Tijjaniya. Kai kuma in ba ka da hujja, maluma sun ce a yi karatu, ka ki karatu, kuma kai ne ba ka saurarin wa'azi. She ka ji mutum yana cewa, ai wallahi ni na daina saurarin zuriya, ai ni kaza kaza. Kai ba ka je makaranta ba, gashi kuma ana bayarwa gidan rediyo, ka buɗe ka saurari, kuma ka ce kai ka bar saurare. Ya za a yi ba za a yi wace kuwa? Kamar yadda akwai wani dan uwa da aka sare shi aka ce kuna maulidi, kuna maulidi. A cikin Alkur'ani ba inda aka ce a yi maulidi. Maulidi bai da kyau, bid'a ne, kafirci ne, shirka ne. Wai shi zai ba da hujja, kai kuma ka ki kai karatu. Don Allah, yan uwa na almajirai, muridai, mu aka san mu da karatu, mu yi ƙoƙari mu bi malumman nan mu yi karatu. Wannan dan uwa ya sa kanshi kunya, wai ya sa 'yan tarika kunya. Sai yana cewa da wanda ya ce masa ba mu da hujjar maulidi, shi ce ka ji zukun banza. Kai baka ji cikin Alkur'ani Allah yana cewa wa alal mauludi ba? Ba Allah ya ce wa alal mauludi, wai shi hujjar shi kenan na a yi maulidi. Wannan ba maganar maulidi ake yi ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ana maganar shayarwa ne. In mace tana shayarwa, kai uban yaron nan, cinsa da cinta da shanta da tufafin da duka kai ya kamata ka neman mata. Ba maganar maulidi ake yi ba, ka je makaranta. To in an tambaye ka mecece tarikar Tijjaniya, ka ce ma me shi a tariqatu Tijjaniya madrasatun ussisat للتعاون على الاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والإكثار من قول لا إله إلا الله. Kace tarikar Tijjaniya wata makaranta ce da aka kafa ta, an assasa makarantar nan saboda me? Litta'awuni, don a taimaki yan uwa musulmai akan yawan istighfari. Zunubi ya yi mana yawa, mu rinka istighfari muna neman gafara, sa'an nan mu rinka yi ma Annabi salati, sa'an nan mu yawaita zikiri la ilaha illallah. Wannan ita ce tarikar Tijaniya. Menene hujja ka kuma da hujja da aka kafa wanga makaranta wai don a taimaki juna musulmai, yan uwa musulmai? A Qur'ani Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna 'alal birri, akan nagarta.
Ku taimaka ma junanku akan abin da yake nagarta. Me nagarta? Aikin kirki. Jama'a, akwai wani aikin kirkin da ya kai istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah? To ji Allah wa mu taimaki junanmu yadda za a yi mu yawaita yin shi. Kada ku taimaki juna akan sabon Allah, zunubi da abin da zai kawo kiyayya, gaba tsakaninku. Wannan ita ce tarikar Tijaniya. Tarikar Tijaniya kuma an kafa ta ne bisunnati wal furqan, da al'ayan Alqur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da ake yi cikin tarikar Tijaniya wanda ba mu da hujja a Alqur'ani. Wallahi mu 'yan Tijaniya mu ne masu hujja. Makiyin tarikar Tijaniya ba ya da hujja, sai dai ya jawo maka aya, kai dai ka ji an jawo Alkur'ani, watakila alarama ya yi karatu ka ji daɗi ya shige ka. Wurin fassara wurin ake barna. Ji wani malaminmu ya ce wurin tafsiri ake tafsiri, maimakon ya yi tafsiri shi ya yi tafsiri, shi ne barna. Kamar yadda aka je aka ɗauko wani gwani, amma gwaninsu makiya Tijaniya suka ga a mu iliminmu bai kai yan Tijaniya na mu tasan musu ba. Kashi mu ga Allah ya saka musu da alkhairi. Majma'u Shababit Tijaniya da manyan shehunanmu ga suka kafa mu, suka shayar da mu, muka fito, hujja ne. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ji Allah. In kana da gaskiya kawo hujjanka, ba zagi ba fada. Alqur'ani, hadisi, ana ta cinta kamar hadari. In mutum zai kwande mu, mu iya jawo aya ya yi tabargaza wurin fasara, mu gyara mishi. Har ya kai shekaran jiya ma mun samu labari wai ana cewa ai matasan da suka taso yanzu nan ba 'yan Tijjaniyan ƙwarai ba ne, don su 'yan Tijjaniyan ƙwarai in an zage su ba su ramawa. Ce eh, mun yadda mu ba 'yan Tijjaniyan ƙwarai ba ne. In ka faɗi mun faɗi, in kai karatu mu gyara maka. Aka ga kamar a mu ilimin mu bai kai mu a takin su ba, bari mu je mu ɗauko wani gwani mu kawo shi. Da aka kawo gwanin, ya zo ya iya gwanintan shi da shi yake ganin gwaninta ne. Muka saurari, in ka duba ka ga duk shiririta zalla ne, fassara wannan ya gagara. Wai za a kafa hujja akan cewa zikiri ba ce a yi zikiri a bayyane ba, ana zikiri ne a ɓoye kuma da nasuwa. Sai aka jawo wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Da alarama ya jawo, ba ne jama'a masu saurare sun ji Alkur'ani ba, an ce ai malamin nan ai wa'azin su duka Alkur'ani, hadisi. To wurin fasara ya ce wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyanka. Har wa yau in baka gane ba, memory ka, wani memory ka ya samu virus. Shi Allah ya ce maka tadarruan, kai da kankan da kai. Sai ce jama'a da Allah, in za a yi zikiri da kankan da kai akwai ihu ciki, akwai buga ƙirji? Aka ce a'a. Sai ce shi Allah ya ce me? Allah ya ce wa khifatan, sai ya ce wai ka yi shi a goye. Don Allah kaga nan ya yi ma Allah kariya. Don wa muridi in ba kai karatu ba shi ke nawo Ya gama ya sha kwana da kai kenan. Shi ya ce wai wa khifatan, wai ka yi shi a goye. Ba gaskiya ba ne. Sai muka sami muka ce, a wannan zukanci ta daga ina? Khifatan, Allah yana maganan tsoronsa, kai kana maganan a yi a zancen ɓoye. Abin da ya mishkile masa shine ya kasa fahimtar khafa ya khafu, khaufan, khifatan, makhafatan. Sa'an nan da khafiya ya hafa khufyatan, she ya kasa sanin bambancinsu. In an ce khafa, wai ya ji tsoro, fi'ilin ajwaf ne, ajwaf mawawiyun ne. Khafa ya ji tsoro, ya khafu yana jin tsoro, masdarinsa she ka ce khifatan, tsoro, ko ka ce haufan, ko ka ce mahafatan. Amma sai ya yi mishi fassarar hafiya, ya buya, ya hafa yana boyewa, abin da yana buya. To shi ne masdarinsa shi a ce khufyatan, a ɓoye. To Allah bai ce khufyatan ba, Allah ya ce wa khifatan, ka yi shi da tsoron Allah. Sai kai ka ce Allah ya ce a yi shi a ɓoye. Jama'a, ba kai ma Allah kariya ba. Sa'an nan sai aka zo za a condemn. To kaga a nan zan ba da hujja a taƙaice. Zikiri ana yin shi a ɓoye, ana yin shi a bayyane. Wanda ayan da ya karanto mu shine hujjar mu na yin lazimi, lazimin safiya da lazimin marance. Allah ya ce ka ambaci Ubangijinka kai kadai kuma cikin zuciyarka, kar ka bayyana. Ya ce wa dunal jahari min alqawli. Allah bai saya nan ba, muka ce Allah, wani lokaci kake son in yi zikirin? An ce wa zukur rabbaka, kai batun mutum guda ake yi. Shi Allah ya ce bil guduwi wal asal, a yi shi safiya, a yi marance. Da Allah, lazimin safiya muna jam'i ne? Kai kadai dan Tijaniya kake yi. Lazimin safe in za mu yi shi, muna saya muna tutuma ne, muna buga ƙirjin mu? Muna yin shi ne da tadarru'an, da kankan da kai, ka zauna cikin ladabi bayan sallar asuba. Sa'an nan lazimi muna yin shi kuma da tsoron Allah, wa dunal jahri min alqawli, kaka bayyana. Muna bayyana lazimi. Wala takun min al-ghafilina. To kaga nan nasu ayan kenan. Inji Allah, wai ka kama lazimin safe da lazimin marance kana yi, kar ka kuskura ka kasance min al-ghafilina, daga cikin rafkananu wanda ba su lazimin safe, ba su lazimin marance. Hujjanmu ne. To ina aka ce a yi zikiri a bayyane? Hadisin kudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wani ruwa ya ce khairin min mala'ihi. Ji Allah, wani na tabbata a gun zaton bawa na da ni. In ka zace ni, ni gafurur rahimun ne, kai laifi ka nemi gafara, she in gafarta maka. In ka zace ni, ni kuma shadidul iqabi ne, ban yafewa, shi ka same ni haka. Ana buƙatar ka kyautata zato, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. She Allah ya ce wa ana ma'ahu iza zakarani, ni kuma ina tare da bawa na duk lokacin da ya ambace ni. Da kai zikiri kana tare da Allah. Mu an Tijaniya muke tare da Allah, domin ne masu zikiri. Ko ina za ka kewaya, in an ce yalla ilaha illa yalla ilaha illallah, suwa za kawo? Mu ne. Abin takaici ma, shekaran jiya ake bani labari, akwai wata unguwarmu wai ta ba ta kai yaron ta makarantar yan Tijaniya balle ya je ya koyi la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai musulma. Sa'annan akwai kuma waki'a da ya faru ranar rasuwan Toronto daga bus stop Malam Kataki. Kowa ya san Toronto dan Tijaniya ne. Aka doke shi da zikiri ne. Wani ya zo yana wucewa kawai sai na cewa, "Don Allah mun ku ƙyale mu da la ilaha illallah banzan kunnan." Wai musulmi, wai duk a ƙyale su da la ilaha illallah banzan mun nan a bakin shi can. To kaga kowa ya san mu ne masu zikiri. She Allah ya ce duk lokacin da kake zikiri ina tare da kai. Sa muke tare da Allah. Shi yasa ka komai za mu yi ko muna samun galaba, amma fa sai mun kiyaye zikiri da muna yin shi yadda ya kamata. Sai Allah ya ce fa in zakarani fi nafsihi, in bawa na ya ambace ni cikin zuciyarsa bai bayyana ba, ni Allah zakartu fi nafsi, she in ambace shi fi nafsi, a cikin nafsi, ni kuma nawa nafsu. Kaga dama ka ce she in ambace shi cikin zuciya na. Allah na da zuciyar da ya dace da shi. She Allah ya ce, kaga nan Allah ya ba da dama ana zikiri a ɓoye kenan. Sai ya ce wa in zakarani fi mala'in, in bawa na ya ambace ni a cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairin minhu, ni kuma shan a ambace shi cikin jama'an da suka fi jama'ansa. Su ne mala'iku, kamar yadda wasu maluma suka faɗi. To don Allah, zikiri cikin jama'a a ɓoye ne ko a bayyane? A bayyane. To she aka kama ɓangare ɗaya aka condemn yin zikiri, wai sai sa duk wani zakiru ka sami shi mahaukaci, mahaukaci. Subhanallah. Wai zakiru, inda Allah ya ce wa zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Kai ka ce wai zakiru ka mahaukaci ne. To annabi ya gaskata. To wannan ita ce tarika Tijaniya. Kai lazumin safe, kai lazumin maraice, akwai wazifa. Annabi ya ce wa sahabbai, idza marartum bi riyadil janna farta'u. In kuka zo shudewa dausayin aljanna, kuma ku yi kiwo a ciki, kar ku wuce haka. Sahabbai suka ce, wa ma riyadul janna ya Rasulullah? Mecece dausayin aljanna ya manzon Allah? Me manzon Allah ya ce? Hilaku zikiri, hilqa, circle, hilak, inda aka yi circle circle ana zikiri. Ji annabi, wannan gonan aljanna ne, garden ne na aljanna. In ka zo wucewa, kar ka kewaya, kai ma shiga ciki. Da Allah, ina ke zama a kewaye ana zikiri? Sai ka ji an ce, ai zikiri ana magana karatun Qur'ani ne zikiri ne, ko kuma a'a, zama a yi wa'azi. Eh, mun ji wa'azi zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, sallah zikiri ne. Annabi ya ce me? Afdalu zikiri la ilaha illallah. Zikirin da ya fi dukan zikiri shine la ilaha illallah. Wazifa, suratul Juma'a ya yi mana magana. Bayan an gama sallar Juma'a, kowa ya je fatauci. In ka je, gwargwadon abin da Allah ya kaddara za ka samu. Bayan shi a dawo, wazkurullaha kathiran, ku zo ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shi yasa muke zama ranar Juma'a mu yi zikirin da muke ce ma hailala har faduwar rana. Don Allah, Alkur'ani ya yi horo mu yi ko bai yi horo mu yi ba? An ce mana yan bid'a. To amma ka ji inda bid'a yake. Ko shekaran jiya jiya ga har wa yau ana faman tabbatar da bid'a. Mutum kai ka ce kai kana yakan bid'a, wa'annan su ne masu yin bid'a. Kuma ka ce bid'a ba wani hasana, ba wani sayyi'a, duk wani abin da annabi bai yi ba duka bid'a ne. To she ga mu mun da aka ce wai mu ne yan bid'a, gashi muna ta cewa a sauke sifika bid'a ne, annabi bai yi ba. She ku kuma masu hana bid'a kuma kuna ce a'a, a bari a sa sifika. Yanzu mu da ku, mu da su wa ke yakan bid'a? Annabi masallacin shi ya taɓa kira sallah da sifika? Sahabbai akwai wanda ya yi? Salaf akwai.
Bai zama bid'a ba. To ya mu muke ce a bari, kuna cewa a yi? To kaga, shi yasa mu da ake ce ma bid'a, wallahi mun nisa da bid'a, ɗan Tijaniya. Kar ka bar an ce maka dan bid'a wai ya dame ka, kai ne dan sunna. To amma fa da sharati ka kama tarikan nan ka riƙe. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mana wanga tarika fa da muke yi ba wani abu ba ne, kamar yadda na nuna haka yayi bayani. Yana cewa cikin diwaninsa, wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi lilayli safai.
La ilaha illa Allah, la ilaha
illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Allah. Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi lilayli safai.
La ilaha illa Allah, la
ilaha
illa
Allah. Fama al-wirdu illa zikrun lillahi wahdahu. Salli ala al-mukhtari khayri wara.
La ilaha illa Allah, la ilaha
illa Allah. Fama al-wirdu illa zikrun lillahi wahdahu. Salli ala al-mukhtari khayri wara.
La ilaha illa Allah, la ilaha
ya Allah.
Illa Allah, la ilaha
illa Allah. Fama fihi zikru shaykhin aw zikru ghayrihi, fa wirdi lida'il abdi aynu dawa'i.
La ilaha illa Allah, la ilaha
illa Allah. La ilaha illa Allah. Ibrahim ya ce, in ka ce wanga wurdi, wanga Tijaniya, Shehu, jama'a, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Ko mu ba masoyan Shehu Ibrahim na gaskiya ba ne? Shehu Ibrahim wanda yake gagara sara kenan. Ya ce, in ka ce wanga Tijaniya hanyar Annabi Muhammadu ne, aqulu na'am, sai ce maka eh, hanya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, kaga wanga wurdi nawa wanda kaga ina yi, wanda na samo daga Shehu Tijani, ainu dawa, shine tsantsan magani ga ciwon bawa, zunubi. Shi ke cutar da kai lahira ka je ka samu ba daidai ba. To maganin shi shine tariƙar Tijaniya. To in ka zo za a ce maka fa maganar da zan ajiye da shi, tariƙar Tijaniya ba dole ba ne. Kai dazu dazun ga da muka Yalwa muka taso, Za'im ya yi wa wasu magana akan Tijaniya, har ya ce su je su yi tunani, in sun tabbata sun shiga su zo. Ka yadda kana son Tijaniya amma ka zama zawiya. Dan uwana, in dai baka zama zawiya, ko da tasbahanka ya fi na Khalifa Malam Tanko tsada, kai ba dan Tijaniya ba ne. In ba ka zama da'iran wazifa ko hailala, ba ka lazimi, sunanka supportan 'yan Tijaniya. Ka san supporter kuwa, in za a buga match an je stadium, yana iya yi sa'a ya shiga, in bai yi sa'a ba ya saura waje.
Sauran free gate.
Shi yasa ka yi ƙoƙari, in ba ka shiga Tijaniya ba yanzu, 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 Ga Za'im zaune, ka zo a saka Tijjaniya. Wallahi hanya kenan na gaskiya, hanya kenan da yake straight. Aka ce ba lajulaju ciki. Ko shewa ba Tijjaniya akwai lajulaju? Babu, straight ne. Shi yasa in aka yadda ka shiga sai aka baka, za a nuna maka sharuta ka kiyaye. In ka kiyaye an baka, she ka yadda eh na yi, she aka sa ka, dan uwana, she ka bari baka yi. Ka ji irin munin wannan aiki naka, rashin yi bayan ka karɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alaman da ake gane munafiki. Cikin alamu uku annabi ya nuna, yana daga ciki wa iza wa'ada akhlafa, iya alkawari shi swaba. Kayi alkawari she ka saba. Annabi kuma ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda yayi baka, kai ne ganin damanka, kai makanka alkawari ka bi Allah, inji Allah ka bi Allah. Kai ne ganin damanka sai ka ce za ka swabi Allah, to wannan dai kaka swabi Allah. To ganin damanka, ashe mutum na iya cikin ganin daman shi wani abu na bin Allah ya ce ya yi. Akwai mace ma da ta zo wurin annabi ta ce ta yi baka, ta yi makanta alkawari in annabi ya je yaƙin Tabuka ya dawo lafiya lau, komi bai same shi ba, ta zo gaban shi ta buga mandiri ta yi rawa. Annabi ya ce mata me? Ki cika bakan da kika yi. Je ka duba cikin fiqh sunna, babu nadiri ka gani, balle istighfari, salatu ala nabi da la ilaha illallah. Shi yasa jama'a mu riƙe da kyau, mu yi sharati biyu da zan faɗi in ajiye su ika shine sharuta uku masu ƙarfi a cikin Tijaniya. In kana son ka shiga Tijaniya, to iya dace kana wata tarika, to ajiye ka karɓi Tijaniya. In kuma a'a baka iya ajiye wancan tarikan, to bari ma yan Tijaniya kayansu, ka isu da wanda kake yi. Muna fatan duka zai kai mu zuwa ga Allah. Sa'an nan in ka shiga Tijaniya ba in ka ajiye wa tarikan da kake yi, in ma kana yi, to ba za ka koma zuwa ga wannan tarikan nan ba kuma. Sa'an nan ba ka ziyarar wani waliyin da ba dan Tijaniya ba ne. Wannan bai yi karo da addinin musulunci ba. Wani ziyara ne ba ka yi? Ziyarar neman albarkar shi, amma ka yi masa ziyara na musulunci. Ka ji bakon malami waliyi ne, ka je ka gaida shi, amma wai ka nemi albarkar shi, a'a, kana cikin gidan wanda ya fi shi albarka, shi ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da'iman zai na buga wani misali, kai ne babanka attajiri ne, ga dakuna biyu, ainihin wannan dakuna kudade duka kuɗi zalla ne, ga dollars nan, ga cedis nan, ya baka dama duk abin da kake so, na baka dama ka buɗe daki duka, ka dibi ka sarrafa. Kai da babanka ya baka wannan dama, she aka wayi gari ka zo wurin wani talaka wanda fa abin da zai ci ma fama ne, ka zo ka ce don Allah baka bani rancen wanga na cedi. Akwai mutumin banza kaman ka? To matsayin wanda kake Tijjaniya, she ka bi wani waliyin da ba dan Tijjaniya ba, wai ya maka addu'a ka yi albarka, ya sa maka albarka, matsayin ka kenan. Ina ka bar Shehu Tijjani? Wanda kuma ba shi abu ne da ya saba ma musulunci ba. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana ce al-muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan. Musulmai sun tabbata akan sharuɗansu, kana iya ka ajiye ma abinka sharati, sai dai sharatin da zai halatta haramun ko ya haramta halal shine shari'a musulunci bai yadda ba.
Bature ma ya ajiye sharati kan a nisa kafi, balle Shehu Tijani. Bature ya yi mota, ya ce motan ga ban yadda a sa masa diesel ba, shekai mai ya kare, she ka ce diesel za a je a sa, she aka je aka zuba diesel. To kaji ka ce a bature da kuɗi na sai batun banza, ka san yadda na yi wahala na sai za ka ajiye min sharati, she ka je ka sa diesel, ka ga me zai faru? An sauke injin dole. Wani kuma ya yi ya baka daman ka iya kai amfani da duka, har gas ma ka yi amfani da shi. Shi sa sharatin da zai halatta haramu ko ya haramta halal shi ne ba dace da shi kai a kan shi ba. Sa'an nan ya zamo in ka shiga Tijjaniya ba ka fita har bayan ranka, amma in ka shiga ka bari to hallaka. Saboda me? Ka saba alkawari annabi wa ka zama munafiki. Abin alkur'ani ya gaya mana da makoman munafiki, innal munafiqina fi darki la asfali minan nari. Munafukai cikin wuta ma kasa kasa suke. Shi yasa don kaka zama munafiki ka yi haƙuri, in ka daina zuwa wazifa, ka daina zuwa hayyala, ka zo ga zaki a yi maka tajdidi. Daga yau ka fara. Yadda muke barin zawiyoyinmu bai cika, wallahi ba Tijaniya ba ne. Zuwan mu maulidi fa ba Tijaniya ba ne wo. Zuwa maulidi ba Tijaniya ba ne, maganar soyayyen annabi ne. Ba sharati cikin Tijaniya in ka shiga ka zo maulidi. A wurin maulidi ka ga mu da yawa, in an kawo take away a riƙa fada ma a kai, amma ba ka samu mu zawiya muna zikiri. Zikiri da kuma shine manufanmu. Shi yasa jama'a mu yi haƙuri. Waɗanda sharuɗa uku da na yi magana su ne in ka bar ɗaya daga ciki ka fita Tijaniya. In ka shiga ba ka bari, sa'an nan ba ka ziyarar wani wali da ba na Tijaniya ba, sa'an nan ya zamo ainihin shi ne ba ka hada ta da wata tarika, kana wannan kana wannan. Wanda uku shi ne mutum ya taki ɗaya daga ciki ya fita Tijaniya. Amma in ba wan kai ba, ko shehun da ya sa ka Tijaniya bai sai ce ya fite ka ba ko ya kore ka cikin Tijaniya. Wanda uku suke fi da mutum Tijaniya. Na ƙarshe cikin sharuɗan da zai magana a cikin Tijaniya, za a gaya maka dukkan wani dan uwanka dan Tijaniya ka girmama shi, ka ba shi haƙƙinsa, balle manya daga ciki shehunai mukaddamai ka girmama su. Dan Tijaniya ba ka da bambanci, wanga Shehu na ne, wanga ba Shehu na ba ne, wannan Shehu ban san shi ba, wannan kaza. Dan Tijaniya in dai haka na zuciyanka, kai da Tijaniya kuna da nisa da juna. Shehu Ibrahim shi ya ce maka me? Mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama khasatu kun muti'a. Ka zama mai girmama dukkan 'yan Tijaniya, balle ma manya daga cikinsu, shehunai da mukaddimai, ka zama mai biyayya zuwa gare su. Amma bai yiwuwa a ce duka ka doke su matsayi ɗaya. Shehun da ya tarbiyyantar da kai, soyayyar shi ya yi sama akan sauran shehunai, amma ba tare da duka ka tauye darajarsu ba, ka girmama su. To yan uwa muridai, ina muka samu zagin shehunai? Ina muka samu zagin shehunanmu? Wani ya zagi shehun wan, wani ya zagi shi, shi ma ya ci zagi wannan, ya zagi shehun wan. Washi in ka zagi Shehu na, sheni ma ban ƙyale ka na zagi shehunka, to mu muka zagi shehunanmu. Ka zo ka ce ba shi ka zagi shehunka, ni ma na zagi Shehu na. Wanga ba Tijjaniya ba ne. Don Allah ku bar mu yi haƙuri, mu gyara, mu yi Tijjaniya mu yadda aka kawo shi. In wani saɓani ya shigo tsakanin shehunai, muridi, muridi, kai naka ne girmama su bin duka, ba batunka ba ne. Balle mu yanzu almajirai ba mu yi karatu ba, sharuɗan tarika ba mu sani ba, Amma mun san shehun ga ya fi shehun ga, shehun ga ya fi shehun ga, shehun ga ya fi shehun ga. Wanda ya ce Sise kawai, wanda ya ce Jallo kawai, wanda ya ce imam, chief imam kawai. In ka ce wani kawai, me kake nufi? Shi kawai ka sani, sauran duka baka san su ba. Shehu Ibrahim ya ce mu'azziman li ahli jami'a, su duka wai ka girmama su. Shi yasa jama'a, kalmar kawai kawai mu na mu yi haƙuri da shi don Allah. Eh, dukan su shehunan mu ne. Aha, kai kuma dan wani dan Tijaniya, in baka hakkin ka, kai ma ka bani hakkina. Shehu Tijani da Annabi zai bashi Tijaniya, abin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mini damana, ya ce na yi maka. Karshe mai Annabi ya gaya masa? Amma fa kulli ashabika la yu'zini, la yu'zuni, ka gaya wa sahabbanka kasu cutar da ni manzon Allah. She Shehu Tijani ce yaya za a yi su cutar da kai? She ce bi izayati ba'dihim ba'dha, da cutan shashi su shashi. In ka cuci dan wanka dan Tijaniya, ji Annabi, wai shi ka cuci. Allah ya sa mu dace. Jama'a, mu yi haƙuri da juna. Duk abin da aka yi maka ka yafe. Da shi aka san 'yan Tijaniya. Wani ma ka yana cewa wallahi ni wani kaza, ni da shi har duniya ya tashi ba gudu da mace. To amma kuma kana mu'amala da kafiri ma wanda bai sallah, kana mu'amala da shi, kana mu'amala da makiyin shi Tijani. Yaya ba kai ka daure ka yi mu'amala da dan uwanka dan Tijaniya, ko da ya saba maka, ku fahimci juna, a samu ci gaba, mu gina makarantu, hospital, gashi gashi yadda za mu fabiyan baya. Allah ya sa mu dace. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.